Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Burkina da Nijar. A cikin wannan sanarwa, babban ƙungiyar CDTN tana kira a gwamnati da CNSP a buɗe yarjejeniya tsakaninsu da duka ƙungiyoyin ƙwadago don sabida a ɗauki ma'aikata dindindin, kuma a kawo ƙarshe ga kwantara bisa likitoci da masu koyarwa. A cikin wannan sanarwa, ƙungiyar CDTN tana fatan za a ɗaukar décret wanda za a sa wannan babban kundi na tsarin mulki na fonction publique ta daidai. A cikin wannan sanarwa, babban ƙungiyar CDTN tana murna da wannan ƙarfafa da za a yi ta kiyaye 'yan ƙasa a tafarkin tsaron ƙasa. A cikin wannan sanarwa, babban ƙungiyar CDTN tana godiya ga duka 'yan ƙasa, a musamman ma'aikata, dangance da haƙuri da sun ka nuna.
A jihar Dosama, wata ƙungiya mai suna Mopad ta yi wani zaman taronta wanda a ciki ta fitar da sanarwa a game da watanni 6 da Majalisar Ceton Ƙasa ta yi akan karagal mulki. To ko menene wannan sanarwar ta kumsa? Ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar ta Mopad ya yi mana ƙarin haske kamar haka.
Yau dai har yanzu cikin zancen ƙasa muke. Cikin zancen ƙasa muke tun le 26 juillet da CNSP da magoyan bayanta suka ɗauki ikon. Mu muka ce ba za a bar mu baya ba. Muka ce yadda suka yi gwagwarmaya tun da rayukansu ne ma suka sai da, muka ce mu kuma namu fanni ya kamata mu kawo musu tallafi. Tallafi menene? Duk da aka gayyace mu, muna bayan su, muna musu goyon baya 100%. Shi yasa yau a ranar ga nan a Doso muka gamu, muka ce a mu ma ba za a bar mu baya ba. Me yasa ba za a bar mu baya ba? Muka ce to a saman wannan tilas ya kamata mu ma mu fito mu nuna goyon bayan namu. Cikin wannan nazari ne muka ce to mu a ƙungiyar tamu mu muka ce ai tilas ne dan kasa kowa ya kawo gudunmuwar shi. To shi yasa muka gayyato 'yan uwan namu cikin wanga taro. Mun gwagwarmaya sosai da sosai, mun aza mata biro, an gwaggwada ma kowa aikin shi, kuma maki an kasa Allah darme su da igiyoyin nasu. Insha Allah mu a nan jihar Dosso mu fat 100% muka ce muka kama ma CNSP goyon baya.
Mai isa a jihar Agadas, inda a gundumar Iferuwan aka gudanar da bikin karɓar wa'insu makame wanda wasu matasa ke riƙe da su ba bisa ka'ida ba, don raɗin kansu suka yanke shawara, suka yi nazari, inda suka maido da wannan makame, suka ce sun zo ne domin a yi aikin ci gaban ƙasa a tare da su. Wannan abin alfahari ne ga matasan yankin. Ibrahim Simela ya aiko mana da rahoto.
A cikin gundumar Iferuwan, bayan ranar 13 ga watan Janvier shekarar 2024, an yi bikin maido da makamai da wasu matasa da suke riƙe da su ba cikin ka'ida ba su kai. Wannan karon wani gungun matasan ne wato suka maido da wannan bindigogin guda biyu aka karanseta a gabanin kanuwansu na nuna kawo goyon bayan su a wajen majalisar kwata ta ceton ƙasa da nuna neman zaman lahiya kyakkyawa saboda samun cikakken incin kan ƙasar nan ta Nijar. A lokacin bukin dai an saurari takaitaccen jawabi na wakilin magajin mana ta karkara ta Iferuwan, inda ya yi godiya a wajen shugaban na UNDP Amuman Kalakowa bisa iya ƙoƙarin da yake yi na neman kwanciyar hankali a cikin ƙasa wato ta Nijar. Matasan da suka wato maido da waɗannan makamman su ma ya jinjina musu. Sannan shi ma a nashi waje shugaban na wannan haɗin gwiwar ƙungiyar 'yan ƙasar Nijar waɗanda suke sa ido saboda ceton.
Ƙasa da zaman kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan. Amman Kalakuwa ya yi nasiha da jan hankali ga zaman lahiya mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta Nijar domin a shiga ga aika na ta da kuma tattalin arzikin yankuna daban-daban na ƙasa, kamin ya mika bindigogin a hannuwan wato shugaban gundumar Iferuwan, wanda ya yi musu godiya bisa iya ƙoƙarin da suke yi na jan hankalin matasan na ajiye makamman, godiya ta neman zaman lahiya wato a cikin sassan yankunan jihar Agadez da ƙasa baki ɗaya. A wajen matasan da shugaban gunduma na Iferuwan ya ce lalle kun yi haka ne domin kawo goyon bayan ku a wajen shugaban ƙasa, shugaban CNSP General de Brigade Abdurrahman Tchiani. To sai a yi hattara kar a koma gidan jiya noman gwaje. Ya gargaɗe su wato sai da kwanciyar hankali ne ake yin aikan ci gaban ƙasa, ya zamanto kun yi haka ne tsakaninku da Allah. Akwai kuma aika kala-kala, ya ce kiwo, noma, aikan hannu, haƙo arzikin zinariya. A ƙarshe dai ya yi godiya a wajen malamai da hakimai na waɗannan yankunan da su matasan da kansu da ƙungiyar ta UNBP da ya zamana kuma babu bindiga ko guda a hannuwan 'yan fashi da makami, domin gwamnati ta CNSP ta ci gaba da ayyukanta na ceton ƙasa da samun 'yancin kan ƙasar nan ta Nijar.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, amma da waɗanda suka taya muka gabatar da shi da Malama Rakiya ta haɗa mana hotuna tare da taimakon Alhaji Bizu Abubakar.